الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله، ورضي الله عن الصحابة أجمعين، ورحم الله التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gode masa maɗaukaki, Allah mai kowa mai komai. Allah cikin ikonsa da yardansa gashi ya haɗa mu a wannan masallaci na Usman ibn Fodi, babban masallacin Juma'a na Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna da ke wannan gari Jalingo. A yau muna yammacin Juma'a, daren Asabar, daren 15 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 hijiran Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da daren 15 har yanzu ga watan uku, shekara ta 2025 miladiya. A wannan maraice mun haɗu a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda babban malaminmu kuma shugabanmu Dr. Ibrahim Jalo Muhammad yake gabatar da tafsiri. Ya yi tafiya kuma Allah ya dawo da shi, sai dai kuma an samu jarrabawa na mura, wanda muransa kuma mura ne mai shan bamban da sauran muran mutane. Shi in ya mura sai muryansa ya ɗauke gaba ɗaya. To haka Allah ya so, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Jiya ya zo ya fara, kuma gashi yau za mu ɗan ɗora kafin kuma dai fatan Allah ya bashi lafiya. Ina ga kan aya ta 77 ko? Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا.
Na'am. To na san dai kun riga kun ji komai insha Allah ta'ala. Annabi Musa alaihi salam ya haɗu da Annabi Khadir, har ma an fara tafiya. An ba shi sharaɗi kuma cewa duk abin da ya gani ya yi shiru. Malamin kuma ya ce masa lallai ba lallai ne ya iya yin haƙuri ba, amma kuma lallai ne sai in ya yi haƙuri tafiyan ta yi kyau. Ya ɗauka ma kansa zai iya. To an yi na ɗaya, an yi na biyu, duk ya kasa haƙuri, ga kuma na uku. Ƙala ko fanɗalaka ko? Bayan wancan abin da ya faru, hadisa da ta faru na murɗe kan yaro ya dangana lahira, ga kuma wata hadisa ta uku. Ya ce fanɗalaka, Allah ya ce fanɗalaka, sai suka kama hanya su biyun suna tafiya, suka taho. Hatta idza ataya ahla qaryatin, har suka zo wani gari, wani ƙauye, hiya Antaqiya, an ce sunan garin Antaqiya. Istat'ama ahlaha, suka nemi mutanen wannan gari su musu garan baki, su ba su abinci. Ay talaba minhum at'ama bi diyafa, sun nemi su ba su abinci ta hanyar yi musu liyafa. Liyafa shine garan bako, aƙalla ka ba shi na kwana 3 mai daɗi daɗi. In su bayan kwana 3 ya cika, kana iya koma miyanka na yau da kullum, sannan kuma kana iya cewa to ni iya abin da zan iya ɗauka kenan, a ƙara gaba. Amma ukun nan kan yana da wannan haƙƙi. To su ko kwana ɗaya ma ba a karɓi baƙuncinsu ba. To Alhaji Musa, Annabi Musa yana jin wannan abun a ransa. Fa abau an yudayyifuhuma, sun ƙi su baƙuntar da su, su karɓi baƙuncinsu. Shikenan shi kuma Annabi Khadir aiki yake nema, ya ga aikin yi. Fa wajada fiha jidaran, sai ga wani katanga, irtifa'uhu mi'atu zira'in, ya ɗaga a sama wajen zira'i 100.
Katanga ne mai tsawo sosai. Yuridu an yanqadda, sai gashi katangan so yake ya karye ya faɗo a ƙasa. A yaqrubu an yasquda limayalanihi, yana nema da ya sarayo ƙasa saboda yadda ya karkata, ya riga ya karye. Annabi Khadir fa aqamahu biyadihi, Khadir sai ya miƙar da wannan katanga, ya tsaye da shi cir, ya mai da shi kan ginshikinsa, ba raurawa ballantana karewa. Annabi sai ce, ah, mutanen da ba su ba mu abinci ba, sannan kuma ka zo ka musu aiki, to wannan aiki kuma bai kamata a yi shi a kyauta ba, ya kamata a karɓi ju'uli, a karɓi kuɗi. Ƙala Musa ya kasa haƙuri, madadin ya haƙura kada ya tambaya da za ta ƙare zaman su da Annabi Khadir. Ƙala Musa law shi'ta lattakhasta alaihi ajra, sai tambaya amma da hikima, ce da ka ga dama, da ka so, da ka karɓi wani ju'uli, wani jinga da za a biya ka akan wannan aiki. Law shi'ta lattakasta alaihi ajra, da ka karɓi wani ijara, wani ainihin jinga, ju'ulan shine jinga, abin da za a biya ka aikin kuɗi a biya ka. Fihi tahridun, cikin faɗan haka da yayi akwai kwadaitarwa ala akhdhil ju'uli, a bisa karɓan jinga, liya ta'asha bihi, da za su samu wani abu a biya shi na wannan aiki, ai za su ci abinci, tunda ba ba su abinci a bakunci ba, aikin su kan ya ba su mana sai sun samu abin za su yi abinci su ci. Aw ta'ridun, ko kuma kaman yana masa shagube ne, bi annahu fudulun lima, cewa abin da yin nan ba wani aiki ne da zai samu lada, mutanen da ba su kyautata mana ba kuma ka musu aiki kyauta, to duk dai lauɗin nan, wato haisu lam yudayyifuna, yayin da ba su bakuntar da mu ba, ma hajatina ila da'ami, tare da cewa muna da buƙata ya zuwa ga abinci, amma ba su ba mu abinci ba, ba su sauke mu ba, sannan ka zo ka musu aiki mai tsada wanda in kuɗi za a biya, wannan ba ƙaramin kuɗi ba ne, sannan ka yi shi a kyauta. To shi bai gane haka ba, sai irin wannan tambaya da wayo. Qala haza.
قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتاويل ما لم تستطع عليه صبرا.
Qala lahu al-Khidr, Annabi Khidr ya ce da Annabi Musa, haza firaqu baini wa bainika, wannan shine rabuwar mu ni da kai, mun zo mararraba, ai waqtu firaqin, mun zo lokacin da za mu rabu da kai. Na ce maka duk abin da ka gani kai shiru, kar ka tambaye, ka amsa, to yanzu ka min tambayoyi har guda uku, saboda haka dole za mu rabu, ba za ka iya zama ba da ni. Ai fihi idafatu baini, akwai idafan bain ila ghairi muta'addin, ya zuwa ga ba abin da mai kididdigwa ba, sawwagaha takriruhu, maimaita shi ya halattar da samar da haka. Ai sa'unabbiuka ce, amma kafin mu rabu da sannu zan baka labari, zan sanar da kai, qabla firaqi laka, gabanin rabu da kai zan gaya maka, bitawili ma lam tastati alaihi sabra, da ma'anar makomar abin da ka kasa yin haƙuri a kansa ɗin nan, ka bari in gaya ma da kaina, kana ta tambaya a kansa. Ai al'umuru salasa almutaqaddima, wayannan abubuwa da suka faru guda uku wayanda suka gabata, zan baka bayani akan cewa menene tawilin su. Tawilin abu shine makomar abu, cewa me ake nufi da shi. Na'am, amma safina.
أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا.
Amma safina, amma jirgin nan na lana da muka shiga, kaga na huda ta da dalili, fakanat limasakina, jirgi ne na wa'yansu talakawa miskinai. Miskini shine wanda bai mallaki abin da zai ci ba a wata, in albashi yake da shi watakila albashin ya ci da shi kwana 10 ko 15, in ƙaramar sana'a ce da ita haka, in ƙaramin jari ne da shi ma haka. To su suka haɗu suka yi kamfani, kamfani mana tun sun haɗa hannu sun sayi jirgi, suna fito da shi, suna samun na cefe ne. Amma safina, amma wannan jirgi, fakanar limasakina, ta kasance na wasu miskinai, ashara, malaci su 10 ne ma mallakan wannan jirgi. Ya maluna fil bahari, suna amfani da wannan jirgi, suna aiki da shi a cikin teku, mu'ajara wato haya, laha ɗalaban lil kasbi, suna yin haya da wannan jirgi nasu don neman tsororin tattali na arziki, don tattalin arziki, samu abin da za a ci. Mala ya ce wa haza ya dullu ala jawazi sharika, wannan yana nuni a bisa halaccin yin kamfani, hada hannaye, A samar da wata masana'anta, ana intaji, ana samun abin da za a samu a ciki, ana rabawa. Ya dullu ala jawazi sharika fil kasbi, yin tarewa cikin wato tsururi, tattali. Farattu, Annabi Khadir sai ce to sai nan fata an aibaha, in aibata jirgin, in sama ma jirgin lahani, wanda wannan lahani akwai manufansa. Shi lahanin zai ba wa jirgin kariya da ma masu jirgin. Ai ja'altu fiha aiban. Akwai wani azzalumin sarki wanda yake ƙwace jirgin da ya gani mai kyau, amma ya ga akwai lahani a jiki zai ci kai baya son wannan. Talakawan abin nan bayan sa suka zo suka ga akwai aibi a jikin jirgin, ya ce ku wuce, ku wuce, ba irin wannan muke nema ba. To faratu, sai na so an aibaha, an aibata wannan jirgi. Wa kana wara'ahum, ya kasance a gaba gare shi. Wara yana ɗaukan gaba, yana ɗaukan baya. Cewa ya kasance a gaba gare su iza ko kuma baya, iza raja'u, idan suka dawo, au amamahum, ko a gaban su, al'ana, nan gaba kaɗan, malikun, akwai wani basaraki, azzalumin sarki, ya khudhu kulla safinatin gasba, yana kama kowane jirgi da ya samu ƙwace, ba ƙwace irin na ɗan fashi ba, ƙwace irin na mai mulki. Dama an gasbu ana nufin kwacewa da za a da ƙarfin mulki. Mutum yana da sarauta sai ya iya ƙwace abinka kuma ya ci ya sha. To wannan shi ake kira gasbu. Ya ce to wannan sarkin aikinsa kenan, yana ƙwace duk wani jirgi da ya samu ta hanyar abin nan, ko wani kaya mai kyau duka sai ya ƙwace mai da shi nashi. Almasdarul mubayyinu li nau'il akhdhi, wannan gasba ɗin nan masdari ne da ke bayyana da nau'in irin kwacin. Falau lam aibha, da a ce ban aibata jirgin na sama masa lahani ba, langasabaha, zai ƙwace. Wannan ita ce hikimar da ta sa Allah ya ce in lalata jirgin ya zama yana da aibi. Zalikal malik, wannan sarki zai ƙwace. To kuma wani abin mamaki, maluma suka ce, masu tafsiri, an huda jirgin, an balle allo guda ko allo biyu, amma ruwa baya shiga cikin jirgin. Allah ya hana ruwa ya shiga cikin jirgin. Kawai dai bulin da aka yi ya zama kariya ga jirgin da kuma arzikin masu jirgin. Na'am, wa ammal gulamu.
وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا.
To mun ji jirgi kan ga sanadin bula shi. Yaro fa, menene dalilin kashe shi? Wa ammal gulamu, amma shi kuwa yaro, fa kana abawahu mu'minaini, iyayensa uwa da uba sun kasance mu'minai ne, bayan Allah ne, mutanen kirki, salihan bayi. Fakashina, sai muka ji tsoro. Allah ya lakana wannan kalma a harshen Annabi Khadir cewa sai muka ji tsoro an yurhiqahuma dughyanan wa kufra, kada wannan dan nasu in ya girma ya riskar musu da ƙetaren iyaka da kafircewa. Fa innahu kama fi hadisi Muslim, malaci yadda al'amarinsa yake shi wannan yaro, yadda ya zo a hadisin Sahihu Muslim, ɗobe a kafiran, a ɗabi'ar halittansa an halitta shi ba musulmi ba ne, kafiri ne. Walau asha, da zai rayu har ya girma, in ba don an kashe shi tun yana yaro ba, la arhaqahuma, da ya riskar da wato iyayensa ya zuwa ga inda yake. Ya la arhaqahuma zalika limahabbatihima lahu, saboda yadda suke son dan, ƙarshe in ya kira su akan kafirci za su bi shi, yattabi'anihi, za su bi shi fi zalika, cikin wannan hanya. Shi yasa Allah ya ce a kashe dan tun yana kankani, in ya so Allah canza musu da wanda ba irin wannan ɗa ba. Faranna.
فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما.
Faradna, ta harshen Annabi Khadir, sai muka so, sai muka nufaci an yubdilahuma, da ainihin wato a musanya musu, bitakfifi wa quri'a bitashdid yubaddilahuma, kamar da Allah ya karanta, an yubdilahuma rabbuhuma, ubangijinsu ya canja musu, khairan, mafi alheri, minhu, daga wannan ɗa nasu, zakatan, wanda ya fi su, wanda ya fi wannan ɗan tsarki, ai salahan, kyawu, watiƙon da tsoron Allah, wa aqrabu ruhuma, kuma ya zama ya fi wannan ɗan kusaci wajen kawo jin ƙai, wa aqrabu minhu ruhuma, ya zama ya fi wannan ɗin wato jin ƙai, tausayi. Bi sukunil ha, a ce ruhuma, wa quri'a bi dammiha ruhuman, ay rahmatan, jin ƙai. Albarru bi walidayhi, ya zama samu ɗa mai biyayya ga iyayensa, ba irin wannan ɗan ba. Fa abdalahuma ta'ala, Sai Allah maɗaukaki ya musanya musu jariyatan, yarinya ta mata. Ba kai ba dan aka baka ya mace kai ta fushi, kana ga kai kafi son ɗa namiji. To ɗa namijin aka kashe, aka canza mata, aka canja musu da ya ta mata. Malam ya ce yarinya na tazawwajat nabiyyan, da ta girma ta yi aure da ba annabi, fa waladat nabiyyan, ta kuma haifi annabi. Fa hadallahu ta'ala bihi umma, da wannan annabi da ta haifa kuma Allah ya shiryar da al'umma masu ɗumbin yawa, ƙasa ta cika da adalci. Na'am, kaga dalilai guda biyu kenan. Sai mu je ga na uku.
وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تاويل ما لم تسطع عليه صبرا.
Na'am, wa ammal jidaru, sai katanga kuma da aka miƙar, me ke faruwa? Wa ammal jidaru, amma shi wannan katanga ga salsalansa, ga yadda yake asalinsa. Fakana lingulamaini, wannan katanga na wasu yara ne, yatimaini, marayu, fil Madina, a wannan gari. Farko can da aka je faɗa aka ce an shiga wani ƙauye saboda halin rashin kirki da mutanen garin suka yi musu na rashin karimci, rashin bakuntar da su. Yanzu kuma da aka zo kan al'amarin yaran, sai aka mai da garin birni, babban gari. Sun miyat ƙarya, an kira wannan garin ƙarya, ƙauye, awwalan, da farko, da kissati ahliha, saboda halin ƙasƙanci da ma'abota garin suka nuna, baƙo ku kasa bakuntar da baƙo, ku bashi liyafa. Wal Madina, an kira garin kuma birni, huna anan, litazimil gulamaini, dan girmama sha'anin wayannan yara guda biyu. Ismu ahadihima Asram, ɗaya daga cikin yaran sunansa Asram, wal akharu, ɗayan kuma Suraim. Asram da Suraim su ne yara marayu guda biyu, wallahu alam. Wa kana tatahu kanzun, a ƙarƙashin wannan katanga akwai wani taska, wani abin ajiya, akwai wani ajiya. Malam ya ce malun, dukiya ne, madfunun, abin binnewa, zahabun wa fidda, zinari da azurfa, shi ke jibge a ƙarƙashin wannan katanga. Da zaran katangan ya faɗi kuma, to shikenan wannan abin da aka ɓoye zai fito fili, sai a yi wawaso, shikenan yara za su girma dukiyansu babu. Wa ƙala Ibnu Abbas, amma shi Abdullahi Ibnu Abbas ya ce abin da ke ƙarƙashin katangan ba kuɗi ba ne. Wa kana ilman, wani abu ne na ilimi da ke ciki, fi suhufin, a cikin wasu takaddu, madfuna, da aka binne. To mahama yakun, ko ma dai wanne ne, alkhairi ne kan alkhairi, in ma dukiyar cewa, in ma kuma wani abu na ilimi din ne, kamar da shi Abdullahi dan Abbas ya faɗa, ɗayan biyun nan ne da ke ƙarƙashin katangan. Lahuma, nasu ne. Wa kana abuhuma salihan, wato yadda salsalansu take, su kuma babansu mutumin kirki ne, bawan Allah na ƙwarai. Fahafiznahu, sai muka kare baban, muka kare shi, fi anfusihima, cikin al'amarin 'ya'yan nasa, wa malahuma, da abin da suke da shi na in ma dukiya wa in ma ilimi. In ka je wasu zaka samu suna ta ƙara bayani cewa haka Allah ke tsare bayansa na ƙwarai cikin 'ya'yansu da zuri'ansu har kashi hawa wajen bakwai ma. Fara da rabbuka, sai Ubangijinka ya so, Ubangijinka ya yi nufi, an yabluga ashuddahuma, yaran nan sai sun kai ga isan ƙarfinsu, za su iya tasarrufi da abin da ke ƙarƙashin katangan nan na abin da aka ɓoye musu, in ma dukiya wa in ma ilimi. Wato ko an yabluga ashuddahuma, su kai ga ƙarfinsu, ai ina su rushdihima, su kai ga riskan wato shiriyansu, yin hankalinsu da wayonsu. Wa yastakhrija kanzahuma, in suka kai ga ƙarfi, suka kai ga hankali, sun yi wayo, sai su fitar da wannan taska tasu. Allah ya ce yayi haka ta hanyar abin nan Annabi Khidir, rahamatan min rabbika. Annabi Khidir ya bada amsar cewa wannan abu da ya faru wani tausayi ne, wani jin ƙayi ne daga gun Allah Ubangijinka, ba daga gare ni ni Annabi Khidir ba, Allah ne ya sa ni yi wannan aiki. Maf'ulun lahu ay amiluhu arada ɗin nan. Wa fihi ma yadullu ala anna Allah yahfazu saliha. Cikin wannan kissar akwai abin da ke nuni a bisa cewa lallai Allah yakan tsare mutum na ƙwarai, mutumin kirki, fi nafsihi, akan kansa, Wa fi waladihi ma, a cikin ɗansa, wa in ba'udu anhu, ko da kuwa 'ya'yan sun yi nesa nesa da shi, jikansa ne da jikan jikansa ne can, Allah ya ga dama albarkacin baban na ƙwarai ne, sai ya sa jikan jikan ma ya zama mutumin kirki ya kare shi. Wa qad ruwiya, an ruwaito anna Allah yahfazu ko an ruwaito anna Allah yahfazu saliha, cewa Allah yana tsare mutumin kirki fi sab'ati min zuriyatihi, cikin hawa hawa har bakwai cikin zuriyarsa. Wala hadha, a bisa wannan ne ya dullu qawluhu ta'ala, faɗan Allah maɗaukaki da yake cewa inna waliyallahu allazi
إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين.
Da Allah madaukake ce inna waliyyi, lalle majibincin al'amarina shine Allahu Allah, allazi nazzala alkitaba, wanda ya saukar da littafi, wa huwa yatawalla salihin, shi yake jibintan mutanen kirki a duk inda suke, zai kare su. To da ya gama faɗa masa ga abubuwan nan guda uku, sai ce to wa ma fa'altuhu an amri, duk abin nan na aikata tun daga huda jirgi har zuwa kashe yaron nan har zuwa miƙar da katanga da nai, ban yi shi ba. Ai ma zukira min kharqis safina, abin da aka ambata na keta na huda jirgi, wa qatlil gulami, da kashe yaro, wa iqamatil jidari, da miƙar da katanga, ban yi shi ba an amri, ban yi shi a bisa ra'ayina ba, a bisa umurnina ba, an ikhtiyari, a ba bisa zaɓin kaina ba ne, bal bi amrin min Allah, da umurni ne daga Allah. Allah ke masa umurni ta hanyar wahayi, ya ce masa yi kaza, yi kaza, yi kaza. To amma tunda ba shi aka ma wahayi ma shi Annabi Musa bai san me ke faruwa ba, kuma duk abin da ake aikata wannan a shari'ar da shi ya sani ya saba ma shari'a, ba zai iya haƙuri din ba, ko ya ce zai yi. Malai ce wa hadha yadullu ala annahu nabiyyun, wannan da ya faɗa cewa bai yi da ƙashin kansa ba, umarni ake bashi, wannan alama ce da take nuni a bisa cewa annabi ne. Annabi Khadir annabi ne, ana masa wahayi, wahayi kuma na aiko mala'ika, ba wahayi na ilhama ba, wahayi na aiko masa mala'ika ya ce masa yi kaza, bar kaza. Li'anna tanqisa amwalin nasi, domin aikata abun da zai tauye wa mutane dukiyansu, kamar huda jirgin nan, wa iraqati dima'ihim, da zubar da jinenansu, kamar kashe wannan ɗa, wa taghyiri ahwalihim, da jirkita halayen mutane, kamar wannan abin da ya aikata sun munana masa, ya kyautata musu na miƙar da katanga. La yakunu zalika, hakan ba zai faru ba, illa bin nassi, sai da nassi da Allah ya umurni da shi. Wa amara Allah ta'ala, Allah maɗaukaki yayi umurni, wala ko illa bin nassi wa amri Allah ta'ala, sai da nassi da kuma umurnin Allah ta'ala maɗaukaki. Wala yumkinu, ba zai yiwu ba, an yartaki ba haza bi ilhamin, mutum ya haihaye ma irin wayannan ayyuka masu girma a ido wata hanyar kawai an kimsa ma a zuciya, ba Allah ne ya faɗa ma ta hanyar mala'ika ba, a'a, ba zai yiwu ba. In ba annabi ne to shi za a ma wahayi yayi, wani wanda ba annabi ba kuma bai isa ba ya ƙetare shari'ar da Allah ya ba wa annabinsa, sannan bai isa ba ya ce ya samu wani ilhama, ilhaman nan kuma ta zama ta zo da wani shari'a saɓanin shari'ar annabinsa. Don haka Annabi Khadir annabi ne, ba zai yiwu ya faru akan mutum gama gari haka ba, kuma ba zai yiwu ya faru ta hanyar ilhama ba. Wal auliya'u, waliyai da wasu ke fakewa kamar ana su ce shi waliyi ne don su ce ya fi annabi ilimi, a'a. Wal auliya'u tabi'una li shara'i anbiya'ihim, waliyan kowane zamani suna biyayya ne ga annabin da Allah ya aiko a zamaninsu. Idan kai waliyi ne a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to duk abun da zaka zo da shi ba zai yi karo da na annabi ba, sai dai ya dace da na annabi a lokacin kai ne kake waliyin Allah. Da zaran ka zo da wani abu saɓanin na annabin zamaninka, to kai ba waliyin Allah ba ne, waliyin shaidan ne. Shaidan ne yake baka wahayi, ba Allah ba subhanahu wataala. Saboda haka Annabi Khadir annabin Allah ne, duk abin da yake aikatawa kuma da umarnin Allah ne ta hanyar wahayi da Allah yake yi zuwa gare shi. Wala yakhrujuna anha, waliyai ba sa ficewa ga barin shari'ar annabawan zamaninsu. Zalika tawilu, wannan shine makomar zance na malam tasdi alaihi sabra, abin da ka kasa yin haƙuri a kansa kai Annabi Musa, da ka jira da mun tafi tare kuma da na gaya ma wa'annan saƙonni duka. Yuqalu, ya ce ana cewa istata'a wasta'a duka ma'anan su ɗaya, bi ma'ana a ɗaƙa, ya iya, ya samu iko, ya samu imkaniya da zai iya aikata, sai a ce istata'a ko a ce wasta'a. Fa fi hadha, a cikin wannan, wa ma qablahu, da abin da ke gabaninsa, jam'un, akwai haɗawa Bainal lughataini, tsakanin lugogi guda biyu. Wa nuwi'atil ibaratu fi fa'arattu, an nau'anta lafazi da aka ringa amfani da shi, ibara kenan. An kawo arattu, an kawo fa'aradna, an kawo fa'arada rabbuka, duk ma'ana ne da duk abu ɗaya ne ake ta nufi, amma ake ta tanwi'i, ake zuwa da nau'i nau'i na lafuzza. Mala yake cewa fil Qurtubi, a cikin littafin tafsirin Imam al-Qurtubi yana cewa al-muradu bi ta'wili tafsir, abinda ake nufi da tawili na tafsirin wayannan kalmomi ko kuma wayannan hawadis da suka faru. Wakila fi tafsiri hadhihi al-ayat, ko kuma ana nufin wato tawili game da tafsirin wayannan ayoyi allati waqa li Musa ma al-Khadir, wanda suka faru da Annabi Musa tare da Annabi Khadir. Innaha hujjatun ala Musa alaihi salam. Abinda yake ta inkari ɗin nan, to duk sun faru da shi, shi kansa a rayuwarsa, amma bai waiga ya ga sa'ad da shi yayi ya aikata abu mai haɗari ba. Yanzu da abin ya fito a hannun wani sai ya zame masa abin yana da haɗari. Duk hujja ne akan aikinsa shi kansa Annabi Musa alaihi salam. Wa ataba alai, kuma da ya ga ya faru sai ya yi zargi akai. Wa zalika, wannan abin shine annahu lamma ankara kharqa safina, cewa lokacin da ya inkari ya yi musun yaya kuma za a huda jirgi, ka huda jirgi don ka dulmu yadda mutane a cikin ruwa. Nudiya, an kiraye shi aka ce ya Musa, aina kana tadbiruka hadha wa anta fi tabuti matruhan fil yam? Yace a Annabi Musa ya an masa kira aka ce kai Musa, a ina tsarinka da gudanarwanka wannan yake kasancewa? Ka manta ne cewa kai ma haka aka jefa ka a cikin akwati, ruwa zai iya shiga ya dulmu yadda kai a cikin kogi, amma hakan bata faru ba. To yadda baka mule ba a ruwa kana ɗan jariri, shi yasa wannan jirgin ma ba zai mule ba da girmansa da manyan mutane a ciki. Falamma ankara gulama, lokacin kuma da ya musun cewa me yasa aka kashe yaron nan, kila lahu, aka ce da shi aina inkaruka haza, wannan musun da kake kuma ta ina ka samo dalili? Ka manta min waqzika lil qibdi, naushi da kai ba kibde ya mutu, kai me yasa kai haka? Ka manta da ka ya taba irin wannan, yanzu ka zo kana tuhuma akan an yi mai kama da wannan akan dan kankanin yaro. Ha? To an je ga guda biyu, saura ɗayan. Wa qada'uka alaihi, da kashewanka da kai masa, ka kashe Baƙibɗe, me ya faru? Falamma ankara iqamatal jidar, lokacin da kuma yayi musun cewa ya za a miƙar da katanga ba ko kobo, ai ya kamata a biya mu lada ne, wannan aiki aiki ne na kuɗi. Nudiya, nan ma an kiraye shi, aina haza, wannan labari naka ta ina yake zuwa? Min raf'ika, kwatanta wannan daga ɗagawarka da kai da hajral bi'iri, wani dutse babba wanda mutum 40 ke taruwa su ɗaga, ka ɗaga ka shayar da 'ya'yan Annabi Shu'aibu, baka karɓi ko kobo ba, don me zaka nemi a karɓi kuɗi don an miƙar da katanga kuma? Ko? To kaga duk abin da yake faɗa shi yana cikin rayuwarsa, shi ma kansa ya aikata, kuma a lokacin ya gamsu wayannan abubuwa daidai ne a yi su, amma yanzu da abin ya zo masa kuma sai yake inkari. To aka ce an masa irin wannan kirari, kamar a ce mala'ika ya kira shi ya gaya masa irin wannan tambayoyi akan abin da ya kasance ya ainihin ya faru a rayuwarsa. Aina haza min raf'ika hajral bi'ri li banati Shu'aib duna ajrin, ba tare da ka karɓi kokobo ba. Wakila aka ce innal Khidra, lalle shi Annabi Khadir, lamma arada an yufariqa Musa, lokacin da za su yi bankwana da Annabi Musa su rabu, qala lahu Musa, Musa sai ya ce da Annabi Khadir, ausini, kamin wasiya, yanzu kan na san za mu rabu, amma ga ya min abin da ba zan manta ba a rayuwana don ya zame mini shiriya in rinka bi. Ausini. Qala lahu, ya ce da shi, kun bassaman, zamo mai murmushi, wala takun dahakan, kada ka zama mai yawan dariya, a ka rinka yin murmushi. Ɗaya kenan. Wada lajaja wala tamshi fi gairi haja, kuma ka daina yin jayayya da musu, kar ka yadda ka rinka sifatuwa da sifan yin musu da jayayya. Kuma in za ka yi tafiya, kada ka tafi sai akwai buƙata, kada ka zama mai yawon banza, ya zama in ka tashi kam akwai wata manufa da ta tashe ka, za ka je ka cimma wani abu ko na rayuwar duniya ko na lahira. Wala ta'ib alal khata'ina khatayahum wabki ala khata'ika yamna Imran. Yace sa'annan kuma kada ka tsaya kana ta aibata mutane, wane yana aikata iri kaza, wane yana aikata kaza, ta cin mutuncin mutane saboda suna aikata wasu abubuwa na kurakurai. A ba ruwanka, kar ka damu da laifin wani, kai ta kanka. Kada ka zama mai yawan aibata mutane akan kurakuransu. Wabki, kai kuka, Ala khata'ika, a bisa naka kurakuran, ya kai dan Imrana. Abin da nake ma wasici da shi kenan. Malam kuma Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ce, qultu, sai na ce, wal maqsudu, abin nufi, ittiba'u shari'a, ma'ana bin shari'a. Wal qarihatul insaniya la ta'rifu al hasana wala al qabiha illa bi irshadin min Allah bi wasitati rusuli faqat. Yace qariha, ƙwaƙwalwa, hankali na dan adam bai iya gane abu mai kyau ko abu mummuna sai ta hanyar shiryarwan Allah subhanahu wa ta'ala, ta hanyar manzanni. Ta nan ne kawai ɗan adam abin da ya riƙe in mai kyau ne to ya riƙe mai kyau, amma da ƙwaƙwalwa ne, hankali kawai, ina zai iya kama mummuna abu ma yana tsammani abu ne mai kyau. Wallahu alam. Wa ba da qissati Musa, bayan kissar Annabi Musa alaihi salam, wal abd salih, da wancan bawa na ƙwarai, zakara qissatan Zulqarnaini, sai Allah ya ambata mana kissar wani sarki da ake kiransa Zulqarnaini, ma'abocin ƙahonni guda biyu. Haisu udiyal mulka, yayin da aka bashi mulki, wa sulta, da fawa, sarauta, alal ardi, a bayan ƙasa. Da Allah ya jarabce shi, ya bashi mulki, ya bashi ƙarfin iko a ban ƙasa, anfaqa ko ai wanfaqa tilka sulta, ya ciyar da wannan sarauta ta. Ciyarwa bi ma'ana ya amfani da ita. Yadda zaka ciyar da kuɗin abin kuɗi ne, to in kuma abin mulki ne, kai amfani da mulki, shi ma kaman infaki ne, kaman ciyarwa ne. Wa anfaqa tilka sulta, ya ciyar da wannan sarauta da Allah ya bashi, fi sabilillahi, cikin hanyar Allah. Yayi amfani da daman da Allah ya bashi a cikin hanyar Allah, wa da'awati ilaihi, da kira zuwa ga hanyar Allah. Fasakhkhara Allahu lahu, sai Allah maɗaukaki sai ya hore masa, Allah ya buɗa masa, ya bashi dama, min kulli shay'in, na ko me yake so aikata, sababan, Allah ya bashi hanyar zuwa ga wannan abin, ya kuma aiwatar da abin da yake so, tunda dai yana kira ne zuwa ga hanyar Allah. To shine Allah yake cewa wa yas'alunaka.
ويسألونك عن ذي القرنين.
Na'am.
قل سأتلو عليكم منه ذكرا.
Wa yas'alunaka, za su zo suna tambayanka don su ƙure ka. Tambaya ce ta ta'annuti, ai al-yahudu, Yahudawa. Idan hakan ne ya kasance, to sura dai makkiya ce, amma tambayan bai faru ba sai bayan annabi ya koma Madina. Yahudu suke yi ma annabi irin wannan tambaya na ƙure, ko kuma tun ana Makkan Yahudu ne suka laƙana wa mushrikan Laraba cewa ku tambaye shi, cikin magabata akwai wani sarki da ake kira Zulƙarnain, su suna kiransa ma al-Iskandar. To ku tambaye shi meye labarin wannan mutum, in shi annabin gaskiya ne zai gaya muku yadda bawan Allah ne ya kasance a bayan ƙasa da irin yadda ya gudanar da mulkinsa a bayan ƙasa. Amma sun sani cewa amsan wannan tambaya ba za ta fito ba sai daga ba annabi wanda ke samun wahayi daga wajen Allah. Wa yas'alunaka ay al-yahudu, Yahudawa, wa fihi ikhbarun bil ghaibi. Malaci kaga cikin wannan kissa akwai ba da labari da abin da yake fake, li'anna surata Makkiya, domin surar yar Makka ce, wa su'alu madani, tambaya kuma na zamanin Madina ne, tunda tambaya ne ta fito daga wajen masu ilimi, masu ilimi kuma su ne Yahudu da Nasara, don su suna da littafi. Malaci wa yumkinu, zai yiwu kuma an ya kuna makiyan, tambayan ma ta zama a Makkan aka yi, bi wasiɗatil mushrikin, ta hanyar yin amfani da mushrikai, su'ala ta'annutin, tambaya ta neman ƙurewa annabi. Za su tambaye ka an Zulƙarnain, game da Zulƙarnain, ismuhu al-Iskandar, sunansa al-Iskandar. Walam yakun nabiyan, shi ba annabi ba ne, shi ba annabi ba ne. Balil qad annahu abdun salih, yanke dai kawai shi ma wani bawan Allah ne mutumin kirki, amma shi kuma mai mulki ne, da sarautarsa yayi wa addini aiki, yayi wa al'umma aiki, har Allah ya ba shi dama mai ɗumbin yawa. Sai Allah ya ce ka ce qul sa'atlu alaikum minhu dhikra, da sanu zan karanta a kanku, sa'aqussu, zan kissanta, alaikum, a kanku, minhu, game da waye Zulkarnaini, fi hali, cikin halinsa, zan ainihin wato karanta a kanku zikran, ambato, khabaran, labari na game da shi. Ya yake? Inna makkanna lahu.
إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا.
Inna makkanna lahu, Allah madaukake ce inna, lallai mu, makkanna lahu, mun bashi dama, mun bashi imkaniya, mun bashi yadda yake so, fil ardi, a ban ƙasa, bi tashili sayri fiha, Allah ya sauƙaƙe masa tafiya a ban ƙasa, baya bashi wahala, yana danganawa gabar da yamma, kudu da arewa, ko ina ya so ya je a bayan ƙasar nan yakan je. Wa atainahu min kulli shay'in sababa, Mun ba shi kuma duk abun da yake da buƙatuwa zuwa gare shi, dalili, hanya da zai kai shi zuwa ga wannan abin. Ai dariƙan, hanya, yusiluhu, da yake sadar da shi, ila muradihi, ya zuwa ga abin da yake so, ya zuwa ga manufansa. Na'am, fa'atba'a sababa.
فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا.
Na'am, da yake Allah ya hore mar hanya ya zuwa ga duk abin da yake so, ya ce fa'atba'a sababa, sai ya bibi wa'annan dalilai, wa'annan hanyoyi da Allah ya bashi. Bi qat'il hamza wa quri'a bi wasliha, ko fa'atba'a sababan ko fattaba'a sababan, bi wasliha kenan ko. Wa huma bi ma'anan, ma'anan su duka shine salaka dariqan nahwal maghrib, ya shiga wata hanya ɓangaren da zai kai shi yammacin duniya, ƙarshen bangon duniya fa. Hatta idza balaga maghriba shams, har sai sa'ad da ya kai ga ƙarshen gidaje na duniya kab ya ƙare, yanzu daga shi sai teku kawai, daga teku kuma sai ikon Allah. Teku daga kanta ba wani hajizi kuma sai ikon Allah. Tafiyanka sai dai ka tafi har numfashinka ya ƙare, ba za ka je kan iyakan duniya ba. To saboda haka sai ya shiga hatta idza balaga maghriba shams, har sai da ya kai ga mafaɗar rana. Almuradu, abin nufi, annahu balaga akir al-imara, ya kai ƙarshen inda gine-gine suke, min al-ardi, na bayan ƙasa. Wa wasala, ya isa, ila sahilil bahari al-muhit, ya kai ya zuwa ga gabar teku al-muhit wanda ya gewaye duniya. Kasan duniyan nan muna cikin tsibiri ne, a ɗan tsibiri muke zaune, ruwa ninnin kamu inda ya mamaye. To sai da ya je can ƙarshe, ra'a shamsa, sai ya ga rana, inda gurubiha, lokacin da rana za ta faɗi, wajadaha taghrubu, sai ya samu ashe ranar tana tafiya ne ta faɗi ganin ido fa, fi ainin, a cikin wani marmaro, wani magudana, abin nan, maɓuɓɓuga na ruwa, ham'a, amma kuma a cikin taɓo, zati ham'a, wato maɓuɓɓuga wanda ke ma'abociyar taɓo, wa hiya dinul aswad, shine baƙin taɓo. Wa gurubiha, faɗuwanta, fil aini, a wannan marmaro, fi ra'ayil aini, ga ganin ido. Amma ba haka ba, ranan girmanta ya fi ƙarfin wannan hujin. Ranan an ce ta kai, faɗinta ya kai sau wajen miliyan da wani abu na wannan ƙofan. Kawai dai in ta je ɓacewa take, amma batun wacce ta faɗa ta shiga ta wannan ƙofan babu, babu wannan. Wa illa fa hiya a'zamu min al-ardi, in ba haka ba rana girmanta ya fi girma fiye da ƙasa, wa akbaru kathiran, babba sosai mai yawa. Wa wajada indaha, da ya zo wannan wuri sai ya samu a wannan wurin, ai al'ain, wannan idaniya, qauman, ya samu wayansu mutane, kafirina, kafirai, fil asli, a asali, idh lam yursal ilaihim min qablu, domin ba a taɓa aikewa da wani zuwa gare su ba. Ƙulna, sai muka ce, ya Zulƙarnain, ya kai Zulƙarnain, to ɗayan biyu ne, in dai shi ba annabi ba ne kamar da muka faɗa, to Allah ya faɗa ma Zulƙarnaini wannan kira ne ta hanyar annabin zamaninsa. Annabin ya ce masa, ya Zulƙarnaini, ya kai Zulƙarnaini, ga kira daga Allah. Wa nida'ullahi iyahu, kiran da Allah ya gare shi cewa ya Zulƙarnaini, in kana nabiyan, idan shi ba annabi ne, fayuhi, Allah ya wahayi kenan zuwa gare shi. Wa in kana waliyan, idan kuma mutumin kirki ne, bawan Allah na ƙwarai, salihin bawa, to fa ala lisani nabiyyin, akan harshen wani ba annabi ne, annabin zamaninsa. Wal ilhamu li ghairi nabiyyin, ayi ilhama a kimsawa mutum a cikin ransa kawai ya ji ya fahimta saƙo kuma daga Allah ga wanda kuma ba annabi ba, la yakunu shar'an, ba zai taɓa zama shari'a ba. Kana zaune kawai yanzu ko ka yi bacci ka tashi, ka tashi ka ce mana ai jiyan nan ka ji ta hanyar wahayi irin na ilhama an ce a ƙara sallah ta shida akan guda biyar da muke da su. Ba wanda zai yarda da wannan sukullin naka, an riga an gama, an fahimta? Amma da ba annabi ne a zamaninsa da saƙo yake sauka gare shi, to Allah zai aiko masa da saƙo ta hanyar ilhama ko ta hanyar mafarki. Ga sunan hanyoyi da yawa, kuma duk wahayi ne. Amma wani mutum gama gari haka ba yadda za a ilhama ya zama wahayi har da za a yi aiki da shi. Shi ne ce wal ilhamu li ghairi nabiyyin, ilhama ga wanda ba annabi ba, la yakunu shar'an, bai taba zamowa shari'a. To Allah sai ya ce masa, ga kiran da aka mai, aka ce masa, imma an tu'azziba wa imma an tattakhidha fihim husna.
Wayannan mutane da ka je ka same su ba sa kan addini, to ko dai ɗayan biyu, ko ka azabtar da su, ai alƙama mutanen, bil qatl, da kisa, ma'ana ka yaƙe su, ka kakkashe su, ko dai su yi imani. Wa in ma ko kuwa an tattakiza fihim husna, ka musu abu na kyautatawa, bil asri, ka kama su a matsayin ribatattun yaƙi, ko ta hanyar fansa, ka su fanshi kansu. Ɗayan biyun nan shine zaka musu. Na'am, qala amma.
قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا.
Qala, ga abin da Zulkarnain ya ba da amsa, ya ce amma man zalama, amma wanda ya zalunci, ya ƙetare iyaka, bi shirki, da hanyar yin shirka, fa sawfa nu'adhibuhu, da sunu za mu masa azaba, ay nuqattiluhu ko naqtuluhu, za mu kashe shi. Summa yuraddu, sannan duk mun kashe shi ma bai tsira ba, za a sake maishe shi ila rabbihi, zuwa ga Allah mahaliccinsa, fa yu'adhibuhu azaban nukra, can lahira ma masa azaba, azaba mummuna, bi sukunil kafi wa quri'a bi dammiha nukura, ay shadidan, wato azaba mai tsanani, fin nari, a wuta. Allah tsare mu. Na'am.
وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى.
Na'am.
وسنقول له من أمرنا يسرا.
Wa amma man amana, amma wanda ya yadda ya yi imani, ya kaɗaita Allah da bauta, ya bi annabin wannan zamani da ainihin Zulƙarnaini ke rayuwa a bayan ƙasa a kanta, wa amila salihan, ya yi aiki kuma mai kyau wanda Allah zai yadda da shi, wanda da faɗansa da aikinsa da ƙudurinsa duka abu ne da ya dace da shari'a, falahu jaza'ul husna, yana da sakayya wacce take mai kyau, ai aljannatu, ita ce aljanna, bi nasbi jaza wa tanwinihi. Wa qala al-farra'u wa nasbuhu ala at-tafsiri ay at-tamyiz, ay li jihati nisbati al-khabari al-muqaddim, wa quri'a bil idafa lil bayan. To wannan duk dai ka'idoji ne na karatu na qira'a. Wa sanaqulu lahu, ya ce bayan ya yadda da wannan, mun bashi sakayya wanda yake mai kyau, da sannu kuma za mu ce da shi, za mu hore, za mu gaya masa, min amrina, za mu bashi umarni daga cikin al'amarin mu, yusran, abu mai sauƙi. Aina amuruhu bima yashulu alaihi, cikin dokoki da za mu ɗora mar, za mu ɗora masa dokokin da zai zama ba za su wahalar da shi ba, masu sauƙi, ba abubuwa masu wahala ba. Summa atba'a sababa.
ثم اتبع سببا.
Na'am.
حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا.
Na'am. Summa atba'a sababa, ya sake bibiyan dalilai, hanyoyi na bayan ƙasa don ya kai ga muradinsa. Ai bi qat'il hamza ko wa quri'a bi hamza ko waslun wa huma bi ma'anan, duk dai irin wancan ne, atba ko taba. Ai Zulkarnaini shi ya bi wato hanya, ai sababan hanya, na hawal mashriq, ɓangaren kuma mahudar rana, gabar kenan, ya fiskanci gabar, hatta iza balaga matli ash-shams, har sai da ya je inda rana ke hudowa, mawdi a dulu'iha, wurin hudowar rana, wajadaha, ya samu ita kanta kaskon ranar nan, tadlu, tana fitowa ne, ala qaumin, akan wasu mutane, humuz zunj, su ne az-zunj, baƙaƙe, wasu ko su suke kira Yajuju wa Majuj. Lam naj'al lahum min duniha, ba mu sanya ba gare su wani abu koma bayan ranar nan, ai a shamsu, ranar nan, sitran, wani abu da zai kare su ga barin kunkunan rana, tana fitowa akan su za ta fito. Ba mu sanya musu wani abu koma bayan ta ba, min libasi, na tufafin, wala saƙafin, ko wani rufi, li'anna ardahum, domin ƙasansu, la tahmilu bina'an, tana da santsi, ba ta iya karɓan gini. Walahum surubun, suna da wasu buli buli haka a bayan ƙasa, ramummuka, yaghibuna fiha, da suke ɓuya a cikin wa'annan ramukan, inda dulu shamsi, lokacin da rana ta zo za ta fita tana da zafin nan, sai su ɓuya a cikin wannan ramuka, sai rana ta ɗaukaka sama tukunna zafinta ya ragu sannan su fito. Wa yazharuna inda irtifa'iha, sai su bayyana su fito daga wayannan ramummuka buli bulin nan lokacin da ranan ta ainihin ɗaga. Na'am, kazalika.
كذلك وقد أحطنا بما لديه
Kazalik, kamar yadda ka ji ɗin nan, ai al'amru, haka wannan al'amarin, kulna, muka faɗa, wa qad ahadna bima ladayhi, kuma mun sha kai, mun gewaye, bima da ladayhi, da abin da ke gaba gare shi, ai inda zil qarnaini min al alati wal jundi wa ghairihima, na daga kayan aiki da runduna da wani wannan, mun kewaye khabran, ilimin mu ya kewaye wannan ilman sani. Summa atba'a sababa.
ثم اتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا.
Hatta ako summa atba'a sababan, ya sake bibiyan hanya, hatta idza balaga baina saddaini, har sai da je samu tsakanin wasu ainihin wato tuddai guda biyu wanda suke jeranta da juna, bi fathi sini wa quriya bi dammiha, ko saddaini ko suddaini huna, wa ba'dahuma jabalani, a baya da su akwai duwar watsi guda biyu, bi munqada biladi Turki, ya ce akan iyaka wato na ƙasar Turki, saddal Iskandar, wato kan toshiyar al Iskandar, shi Iskandar, shi wannan Zulkarnaini, shi ya toshe ma bainahuma, abin da ke tsakanin su, kama sayati, kamar da bayani zai zo nan gaba. Waje da ya samu min dunihima, koma bayan wannan wurin, ai amamahuma, gaba ga wayannan, qauman, wasu mutane, la yakaduna yafqahuna qawla, ba sa kusata da su fahimci zance in an musu, ai la yafhamunahu, ba su fahimtan sa, illa ba da but'in, sai bayan lokaci mai dan jinkiri. Wa fi qira'atin bi dammil ya'i wa kasril qafi, ko na'am, qalu ya zal qarnaini.
قالوا يا ذا القرنين إن ياجوج وماجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟
Qalu, su wayancan azzunj ɗin nan wayanda suke kan wancan iyaka, qalu, suka ce ya zal qarnaini, ya kai Zulqarnaini, anna ya'juja wa ma'juja, lalle ya'juj wa ma'juj, bil hamzi ko ya'juj, wa quri'a bi tarki, a ce yajuj ko, huwa ismani, sunaye ne guda biyu, a ajamiyani, wayanda suke na ajam, ba na Larabci ba, li qabilataini, ga wasu kabilu, falan yansarifa, ba sa karɓan saraf, suna nan haka, suna ne ajami. Suka ce ya kai Zulƙarnaini, wayannan halittu guda biyu, ya ajuju kuma yayan Adam ne, jikan yayan jikokin Annabi Nuhu ne alaihi salam. Suka ce mufsiduna, suna barna, fil ardi, a ban kasa. Wasu na cewa wasu mutane ne masu manya-manyan kunnuwa, in ka kwanta a ɗaya sai ka rufe kanka da ɗaya. To wannan babu shi a rubuce kam ko. Fahal naj'alu laka kharjan, shin ko zai yi mu baka lada, mu baka jinga, ju'ulan, jinga, min almali, na dukiya, kharajan, abin fitarwa daga dukiyarmu mu baka, ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, ka sanya mana toshiya, ka kare tsakaninmu da su, domin mabarnata ne, wani hajiz, wani shamaki, fala yasiluna ilaina, ya zamana ba za su iya kaiwa zuwa gare mu ba, min hadhihi alfatha, ta wannan ƙofa. To wannan dai an soma ci gabansa kuma sai Allah ya ba da iko lokaci na gaba. A nan za mu dakata, lokaci ya riga da yayi, kan aya ta 94. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuɗi Allah ya fi mana. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, bukatunmu na alheri Allah ya biya mana, duk abin da muke tsoro na sharri a rayuwa da makoma Allah Ubangiji ya kare mu. Kuma muna addu'o'i na alkhairi ga 'yan uwa da suke tsaye don su ga abubuwan nan suna gudana, masu ba mu man gas da masu mana canjin bakin mai da sauran masu gudanar da abubuwa nan da yawa, masu sayan ruwa ma suna zuwa suna rabawa, da sauran masu ayyuka na alkhairi. Allah ya biya ma kowa, saka ma kowa da alkhairi. Allah ya ba mu ikon ci gaba da rayar da wannan lokuta namu da karatun Alkur'ani da nafilfili, kuma lokutan mu na rana mu yi ta yin azumi na farilla, kuma Allah ya karɓa mana. Akwai tambaya ko?
Barka da dare, fatan an sha ruwa lafiya.
To madam.
Mutum ne ya yi shafa'i da wuturi tare da limamin sallah tarawih, sai ya tashi cikin dare zai yi nafila. Gashi an ce ba a wuturi biyu a dare ɗaya. Meye hukuncinsa?
Wai mutum ne yake tambaya cewa mutum ne ya yi shafa'i da witiri a masallaci bayan tarawihi, sai kuma ya tashi cikin dare kuma yana so zai yi nafila, da kuma an ce ba a yin witiri sau biyu, ya zai yi?
Yadda zai yi kenan, sai ya jinkirtar da shafa'i da witirinsa sai a ƙarshen dare. In yayi tarawihi a masallaci, yana da burin tashi cikin dare ya nafilfili, sai ya jinkirta shafa'insa da witirinsa har sai ya gabatar da nafilfilinsa cikin dare na tahajjudi, tukunna ya cikisa da ainihin shafa'insa da witirinsa, ko mu ce ya cikisa da witirinsa. Wannan shine daidai. Allah ya sa mu dace. Bismillah.
Tambaya nace, bayani ya zo dama bayan shi Annabi Musa da Hadiru sauka a jirgin nan.
Na.
Da aka shi Hadiru ya lalata jirgin nan, tun daga bayani ya zo yanzu.
Na.
Kenan bayan sun wuce su, a baya me zai faru kenan, ko babu wani bayani ya shafi jirgin nan ko bayan sun wuce?
Jirgi?
Eh.
Eh, in ka koma wasu
An ce na bayan Allah ne kuma ba
Ai jirgi ya tsira. Bayanin da ya biyo baya dai shine jirgi da ya doso wayannan 'yan ƙwace, wakilan sarki, da suka duba suka ga jirgi yana da ƙuli, suka ce a ba su da bukatan irin wannan jirgi, jirgi ya wuce kawai. Ta hanyar da jirgi ya bi ya tsira kenan, ganin cewa yana da wannan aibi. Dan za su caje sai sun ga mai kyau suke kwacewa, amma ganin cewa wannan jirgi yana da aibi, sanadiyan tsiran wannan jirgi kenan. Wannan shine abin da ya faru. In ka ko da nan ba faɗa ba, a wasu tafsiran an faɗa.
Na'am, na biyu malam, tsakanin su annabawan nan guda biyu, da Annabi Musa da shi ya zo. Kenan ya nuna wahayi na shafan annabi ɗaya guda ɗaya bai sani ba kenan, domin babu wani faru an ce je nemi ilimi ne, ko ya je neman ilimi ko bai hakura ba.
Eh.
Tambayoyi daban-daban.
Dama kowane annabi ba da irin shari'ar da ake karantar da shi ba. Kafin ma Annabi Musa ya zo ba an yi wasu shari'o'i ba, su Annabi Ibrahim, su Annabi Hud, su Annabi Salih. Ai ba dole ne duk shari'o'insu ya zama ɗaya ba. Inda muka haɗu muka yi tarayya shine la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. La ilaha illallah Isa Rasulullah. La ilaha illallah Musa Rasulullah. Amma shari'o'i sun sha bamban dama. Eh, ƙwarai kuwa. To alhamdulillah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sallan tarawih? Witiri sai cikin dare. Hadisai dai akwai la witrani fil laili, ai ba witiri biyu a dare ɗaya, wannan akwai shi. Kuma duk mutumin da yake so ya yi sallah cikin dare ya jinkirtar, akwai duk akwai hadisai akan haka.
Yana magana kan wanda Annabi ya ce in mutum ya yi sallah tare da liman har ya wutiri, za a rubuta masa kamar ya raya daren gaba ɗaya. Wasu suna ɗaukar za su
Na'am, kace? Na fahimta. To na'am. Kace?
An fi inganta cewa mutum ya yi bi liman sallah a masallacin ne har ya gama, ya fi falala a kan mutum ya yanke.
Abin da yake akwai ba, shi nafilfili wanda ba a cikin Ramadan ba, dama asalin wurinsa a cikin gida ne. Amma na Ramadan wajibinsa akan kowane ɗa namiji ya zo masallaci ne. Ka gane? Saboda haka idan ya zo masallaci ya tarawihi, bisa ga misali kamar da wannan ya faɗa yanzu, sannan ya zamana akwai tahajjudi da za a cikin dare, zai iya dawowa masallacin a yi tahajjudi tare da shi. In kuma shi yake so ya yi tahajjudin, ba a fara tahajjudi ba kamar yanzu a nan, sai kwana 10 na ƙarshe, yana iya jinkirta witirinsa sai ya koma gida ya yi tahajjudinsa, sai kuma ya cikita da witirinsa. To bin liman a cikin sallolin cikin ƙiyamu Ramadan, wannan wajibi ne akan ɗa namiji, amma mace ba wajibinta ba. In ta zo tana da lada, in ba ta zo ba, ba maganan wajibcin halartan jam'insa. Ka fahimta? To saboda haka da wannan dalili, shi wanda ya zo masallaci aka yi witiri tare da shi, aka yi shafa'i, aka yi tarawihi tare da shi, yana buƙata kuma cikin dare ya tashi ya yi nafilfili, to sai ya jinkirta witirinsa, sai in ya koma gida in yi wancan nafilfilin, to daga bisani sai ya zo ya yi witirin. Amma kuma in masallacin da ya tarawihi akwai yiwuwan za a dawo cikin dare ya tahajjudi, dama ba za a yi witirin ba wannan lokacin, sai a dawo gaba ɗaya, in aka yi tahajjudi kuma sai a yi witiri tare da shi. Ban gane dai.
Wato akwai hadisin da ya yi magana ma.
Oh, hadisi, na'am.
Eh, wanda ya magana cewa an tambayi Annabi. Da shi Abu Zarrin Gifari ya tambayi Annabi. Eh, wanda shi wannan bin liman din, in ka bi liman daga sallan isha'i da Da wutiri, a ranar kawai za a rubuta man kaman ka sallaci daren ne gaba ɗaya.
tarawih.
Amma in kana da niyyar zaka sake yin nafila, in ka tashi sai kai nafilan ko raka'a 100 ne, amma ba za ka maimaita wuturi ba.
Irin wannan hadisan kuma suna nan ai. Hatta sallan shafa'i da witri shi kadai ma, ba tare da tarawihi ba, ba tare da tahajjudi ba. Idan mutum ya saba raya dare da nafilfili na tarawihi da ainihin tahajjudi, ko kuma yana tashi cikin dare, akalla mu ce yana yin qiyamul laili, sai ran nan ya tashi bai da imkai, bai da ƙarfin gwiwa na yin abin nan qiyamul laili, sai ya tashi ya shafa'i da witri, to ana rubuta masa kamar ya kwana raya dare. Wannan ma hadisin yana nan. Sannan kuma akwai hadisan da ke nuna cewa duk mutumin da ya samu jam'i na sallan isha'i a masallaci, kuma ya samu ya zo ya shafa'insa da witirinsa a cikin dare, shi ma kamar ya raya daren ne gaba ɗaya. Wayannan dai in akwai buƙata sai dai a nemo hadisan a rubuta sai a zo da shi. Yanzu yadda ka zo da shi kwatsam haka ba zan iya kawo su ba. Wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.